Ni da haƙuri na samu kayan har nake saye da su kayan, da haƙuri na je na karɓo. A bani kuɗi, ni fa akan kuɗi da kowa zan iya bugawa a duniyar nan. Ba ni da mutunci akan kuɗi. Dan yanzu in baka da kuɗin ba a yi da kai, wai sai kana da kuɗi. Shi yasa abubuwa suka yawa. Kowa yake neman kuɗi, yake haram yake halal. Ta kowane hali sai an nemi kuɗi. Saboda idan baka da shi ba mai yi da kai. Ɗan uwanka ma sai i guje ka in baka da kuɗi. Haka rayuwa ta koma ba irin da ba da ake mutunci a da. Eh. Kuma in an ga ka cika zafi a ce ka cika zafi. In ka yi sanya kuma a hau kanka a wulaƙanta ka. An watsa da jairai kamar an sallah da karas.
Thank you. Amma da hannun dama, kamar da wannan hannun ne.
A'a, wancan ne, wancan ne, wancan. Wanda kuɗin yake a
Yawwa.
All right, roll. Rolling.
Action.
Zancen banza, zancen wofi. Ni za a raina wa wayo? Haka muka yi da ku?
Hajiya, ki yi haƙuri, wanda zai bani kuɗin ne bai bani ba, wannan ma wallahi da ƙyar na haɗo wa'innan kuɗin.
Shut up! Ina ruwana? Wannan damuwar ku ce, kuɗi na na sani. Complete, in ji Bature.
Na ban yi tunanin haka zai faru.
Action.
Ki yi haƙuri Hajiya, wallahi ni ma ban yi tunanin hakan zai faru ba.
Ok, to shi kenan. Tunda ba ku tunanin haka zai faru ba, bari in kira 'yan sanda sai ku musu bayani.
Dan girman Allah Hajiya. Dan Allah, dan daraja Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Dan Allah ki haƙuri ki rufa mana asiri Hajiya. Dan Allah ki haƙuri, za ta ba da kuɗin nan wallahi.
Insha Allahu zan biya ki kuɗin ki.
To, kun ci darajar babban suna da kika kira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da duk kowa darajar da kike ci a duniya nan. Na ba ku iya yau. Ƙarshe kenan, gobe ku tabbatar kuɗi na ba mu haɗe kun kawo min su.
Hajiya, ita ce ta karɓa kayan nan, ni ba ruwa na cikin lamarin nan. Ita ta karɓa bashin kayan ki wallahi.
Da ta karɓa ba ke kika kawo min ita ba, na san ta ne? Ke na sani, ke kika yi mata hanya.
Hajiya, ƙawata ce, cewa ta yi in rako ta. Sai na rako ta wajen ki wallahi Hajiya. Da na san haka ne ba zan rako ta ba wallahi. Hajiya, ni wallahi tallahi har ida in haka abin nan zai kasance har gidansu zan raka ki wallahi.
Ai ba gidansu ba, duk inda ya kama idan kuɗi na ba ku kawo min shi gida ba, ina mai tabbatar muku cewar wallahi tallahi har gidan mijinta zan je, wallahi tallahi sai na ɗebo kayan ɗakinta.
Ko da an kin ce ko gidansu ko gidan mutum.
Ai ita riga ta ce a gidansu zan raka ki dama, ita ba ma dalilin ɗinta ba ne wannan.
Kin gane ai da za samu kin ce gidansu ko kin ce gidan mutum.
A'a, ni nake cewa zan fara.
Kin gane?
Eh.
To